Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau a daidai wannan lokaci na kawo muku amsar tambayoyi daga makarantar Sheikh Farfesa Ibrahim Ahmad Makari, limamin babban masallaci na Abuja. A ba tare da wani ɓata lokaci ba, da ni da ku mu saurara kuma mu kalli waɗannan amsoshi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ka yi magana cewa kamar ita duk abin da kai gaggawa za a raba ka da shi kwata-kwata. To a zai zamto ɓangaren aure ne kaɗai ko hada wasu abubuwa kamar yadda ake cewa ka gaggauta zuwa ga alkhairi?
A'a, ba abin da ake nufi kenan. Wai kar Allah ya saka maka da alkhairi. Lallai to kai wannan ba za ka iya fahimtar wannan matsalar ba, amma a nan wajen kaga wanda yake zaune a gaban ka shi kaga layin sa ne a waɗannan matsalolin alqawaidul fiqhiyya da usul, so da haka shi ya gane wannan matsalar. So yanzu ka bar karatun dan irin su, ka gane? Amma ba ana nufin baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul birri ajiluhu wa ma, mafi kyan biyayya shine wanda aka gaggauta. So ba abin da ake nufi kenan, ana nufi a cikin wato matsaloli na irin wannan na hukuk da sauransu, wanda zai zama misali a kai gaggawan abu kafin lokacin da abin ya halatta gare ka, to shari'a za ta ƙwace wannan abin ta raba mutum da shi. Wasu ma sun tafi akan cewa sun dogara da wannan akan cewa, amma dai kauli ne mai rauni, akan cewa mutumin da ya zina da mace kafin aure za a raba tsakaninsu dalilin wannan. To amma dai kaulinsu yana da rauni. Shi Ibnu Taymiyya ma shi kuma ya wuce, shi kuma a ɗaya sashin ya ce ɗan da suka haifa ma ɗan shi ne. Ba san kowa fahimta ba. Idan ya zina da ita sai aka ɗaura masa aure bayan ta sami ciki da kamar wata 2 ko 3, sai ta haihu a gidan shi bayan wata 5 ko 6 misali, bayan wata 6 an san tana da cikin fa misali aka yi auren, dan kaga dama bayan wata 6 dama ɗansa ne bila khilaf. To sai ta haihu bayan sun yi aure, to wannan ɗan ɗansa ne, ɗan da aka samu a cikin shege ɗin. Ka gane? So amma dai ala kulli halin ya saba da jamhur a cikin wannan. A wajen jamhur ba ma za a iya ɗaura auren ba, dole sai ta haihu. Ka gane? Dole sai ta haihu, ta haifi wannan shegen sannan ta aure shi, ko shi za ta aura. To amma wasu malamai suna ganin ma ba za ta aure shi ba tunda shi ma ista'jala shay'a qabla awanihi. Amma da inda malamai ke tabbaka wannan, saboda Sayyidina Umar yayi hukunci da irin wannan, ya raba auren wanda ya zo ya auri mace tana cikin idda, ya san tana idda, ya raba auren su kuma ya abbadar da firak din. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana, har yanzu akwai bayi ko a wani lungu ko a ina, ko kuma za a iya mallakar sa?
To na isan ce babu, Bature ya ce babu, amma shari'a bata ce babu ba. Sai dai ka san shi ita matsalar bayi, shin cikin wasu masail take? Matsala ce muhimmiya. Ka san dai bawa shari'a musulunci ta zo ta sami ana bayi, bata hana ba, amma ta buɗe ƙofofi da yawa na 'yantar da su.
Na'am, na'am.
To shin tana cikin abubuwan da tasri alaiha al-ahkamu sultaniya,
Na'am, na'am.
masailul istislah? Wato tana cikin abubuwan da sarki zai iya cewa to daga yau a garin nan ƴan uwa muna so mu daidaita cewa ba za mu ƙara ɗaukan bawa ba, duk garin nan ba bawa, duk mai bawa na saya mun ƴantar, ko duk mai bawa ya ƴantar da shi, na sanya dole an ƴantar. Ka san sarki yana da fawa a cikin abubuwa. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, kaga ai ganima shari'a ce ta bayar, ta raba.
Amin. Na'am.
Amma da aka zo aka yaƙi Iraq, aka ribaci Iraq, sahabbai sun dawo suna zaton kowa zai sami irin ƙasa, wani zai tashi da ƙasa kamar misali a ce Northwest na Nigeria, ko zai tashi da ƙasa kamar Kaduna State ko Abuja, duk gaba ɗaya nashi ne da duk abin da ke ciki, saboda su suka yi fatihinta bayan in an zo raba ganima, bayan cire hukukullah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na Umar ya ce kai, ba za a ƙara raba ƙasa ba. Ce dan in muka ci gaba da raba ƙasar nan, ɗan kaɗan za a zama su suka mallaki duk duniya, sauran jama'a ko me suke da shi?
Na'am, na'am.
Sai su da 'ya'yansu zama su suke da duk duniyan kenan. Ko ba haka ba? Sauran musulmi kuma wanda ba su fita yaƙin ba, wanda su ne 99% kila, to su kuma suna da me? Saboda haka ya ce ba sauran raba ƙasa. Duk da Shari'a fa ta raba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma a nan da ya zo, ina masu maganan cewa manzan Allah ya yi ɗin nan sallallahu alaihi wasallam? Ko wato matsalolin nan fa suna da zurfi fiye da yadda ake kallon su. Wallahi suna da zurfi, karatu ne sosai, ba yadda mutane suke gani ba. Ka san Sayyidina Umar dai ba sai gangancin sabawa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kusa ma in ka faɗi wannan kai istighfari.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am.
Amma gashi a'a nassi ne ma, ayin Qur'ani ne, a'a hadisai ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya raba. Amma Sayyidina Umar da ya zo ya ga menene hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, mecece maslaha ta al'umma, sai ya ga cewa an raba ne don wata maslaha ta wannan lokacin, kuma yanzu wannan maslahan babu ita, don haka yanzu ba za a raba ba.
Na'am, na'am.
Ka gane?
Sakallahu khair.
So wannan matsaloli ne masu muhimmanci. To ala kulli halin kana tambaya akan bayi ne kai, to idan malamai sun ɗauki matsalan bayi a cikin irin waɗannan masalih ɗin, to za a iya cewa yanzu ba bayi. Saboda sarakuna sun zo wani lokaci, wato gwamnatoci kenan su ne matsayin sarakuna. Sai dai shin gwamnatocin na wane ne? Suna da shar'iyyan gwamnatin da za ta iya wannan ko ba su da shi? Gaskiya nan akwai matsala. Akwai matsala, ba zan iya cewa suna da wannan shar'iyyar ba. To idan amma muka kaddara sai sarki na musulunci na al'umma ya ce ba bayi daga yau, to shin wannan maganan nasa za ta iya hana bawa ko ba za ta iya hanawa ba? To shi ma matsalan saɓani ne. So ala kulli halin ni dai ba zan iya cewa ba bayi ba, amma dai ban san inda suke ba. Kuma ka san abu na biyu, akwai shubuha ƙwarai a ciki. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Saboda haka yanzu irin wa ma ka san bawan ne ko ba bawan ba ne da sauran makamantan wannan, balle yanzu yanda aka fara wannan banditry din, Allah ya kare mu ya amintar da mu. Kaga sanin bawan ma da wanda ba bawan ba ne, shin tabbas ne ba tabbas ba da sauransu, shi ma wani abu ne mai wahala. Amma dai shari'a bata ce ba bayi ba, bature ne ya ce ba bayi. Amma bature da ya ce kuma ya tilasta. Saboda haka in ma mutum ya riƙe bawa ya san sauran dokoki, zai haɗu da dokan ƙasa. Amma ni dai ban ce ba bayi ba. To kai me za ka yi da bawan? Kana neman baiwa ne? Na'am.
Karam Allah. Tambaya na shine kamar in mace ta haihu.
Ai bayi a ma'anansu, ai har yanzu a aikace da bayi, ko baturen da ya ce ba bayi kawai ya faɗa ne, amma ba wanda ya fi istiglalin mutane a istiglali irin na bauta kamar bature. Saboda wato ina ce in ce kamar hadaran zamani, ba ina nufin bature wanan tayin ba. Yanzu misali ma'aikata, irin ma'aikata da ake zuwa kamfani a ɗauki ƙananan leburori, za ka ga duk aikin su suke yi, amma don ba su da kwali sai ka ga albashinsu 1/20 ɗin suna aiki tun safe dare. Ƙasashe da yawa ma in ka je kana zuwa za a ƙwace passport ɗinka ma. Za a ƙwace passport, ba daman fita, ba daman motsi, ba daman barin wannan ma'aikatan. Yana nan yana aiki kaman jaki. Abin da aka so za a ɗan kutsura a bashi. Ka haɗa da bawa a musulunci da yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da in ka sa riga ma ka ɗinka mashi irin ta, in kai kwalliya kai irin kwalliyansa, in ka za ka ci abinci ka ciyar da shi irin wanda kake ci. Ka haɗa da wannan. Yanzu in ka je gidajen turawan da suke ta maganan bautarwa, musulunci ya sa bayi kaza kaza, in ka ga ɗakunan masu aikin su, yanzu kana ganin Dubai ɗin nan tana burge ka. Wata rana da aka yi wani irin ya ke cewa wani documentary akan irin ma'aikata na da suke gina Dubai ɗin nan da sauransu, irin wuraren da suke kwana da sauransu. Ko dabba aka sa a wajen ya kwana sai ka ji tausayin dabba. A cikin Dubai ɗin kana cikin wannan towers ɗin da kake gani da meye, in kaga kuma inda su ma'aikatan da ake kwasowa da ƙasashen duniya ake zuwa ake bautar da su. Sannan irin wannan tafiya aikin da ake yanzu haka Saudi Arabia da ƙasashen Afirka, duk ba nau'in bautarwan ba ne, kuma ba na musulunci wannan, na bature ne. Dan karkace dan an je Saudiya musulunci aka je, a'a bature ne, tsarin bature ne wannan. Saboda haka kawai sun cire sunan bautan ne, amma ma'anonin bautan mafi munin ma na jahiliyan shi suke aiwatarwa. Shi suke aiwatarwa. Na'am.
Na'am. Ya Maulana, mace ce wacce ba musulma ba sai ta mutu, sai aka kwashi kayan ta aka zubar da shi. To zan na samu kayan zan yi amfani da shi?
Ban fahimta ba.
Eh, kamar mace ce hakan na wacce ba musulma ba, sai ta mutu haka. Sai aka kwashe kayanta, 'yan uwanta suka je suka zubar da shi.
Don me suka zubar?
To.
Su musulmai ne?
A'a, ba musulmai ba ne. Dukansu ba musulmai ba ne.
Oh, ka'idan su kayan zubarwa ake yi?
Eh, dukansu ba musulmai ba ne su.
Na? Na ɗauka ƙa'idar la tawarasu ahlu millatayn ne sai suka.
Dukansu ba musulmai ba ne. A'a. Dukansu ba musulmai ba ne, 'yar uwansu ce, duka ba musulmai ba ne. Sai ta mutu.
To duk abin da aka zubar in mutum ya tsinta, ai kayan shi ne, tsinta ne ai.
Na'am. To.
In dai zubarwan aka yi, a bola ya samu, a wajen shara ya samu, ai sunan shi ya tsinta, ya zama abin da wani baya buƙata shi yana buƙata.
Oh.
Ko ba haka ba? Baka ga ƙasashen ma da suka ci gaba ba, wasu ƙasashe abin da suke yi, idan mutum yana da koda furnitures ne ko menene na gidansa wanda baya buƙata, akwai inda zai je ya aje shi, ko mai buƙata zai zo ya zaɓi wanda yake so a ciki. Wannan kuma ɗabi'a ce mai kyau. Mai buƙata shi kuma zai zo. Nayi yan uwanmu a nan Abuja mu yi wannan abin mun kasa. Nayi wallahi mun kasa. Da za mu sami wani ya volunteering ya yi kamfani na wannan don hidima fi sabilillahi, ba don sayarwa ba. Duk mai kaya mu samar da motoci ko mota, duk mai kayan da baya so, tufafi ne, tukwane ne, kayan kicin ne, furnitures ne, ko menene wanda baka buƙata a gidanka, mafi yawan mu muna da su, har ni ina da su, mafi yawan mu muna da su a gidajenmu. To idan kana da irin waɗannan sai ka kira su, su zo su kwashe su aje, kila ma za su ɗan gyara. In kujera ce za su ɗan yi mata faci, in takalmi ne za su ɗan ɗinke shi su wanke su gyara. Shi kuma mai so, bayan sun tabbatar da mai son ne, ya zo cikin karamci ya ɗauka. Ko ba haka ba? Wannan ana yin shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ma a riƙa kawo dabino rade. In za ka kawo, ka kawo mai kyau, kar ka kawo wanda kai ma baka so. Sai mutane zo cikin dare daga cikin ragowan dabinon da ke gidansu da sauransu sai su aji a masallaci. Shi ko mai buƙata sai zo shi ma cikin dare, cikin duhu, ba mai ganin shi, sai ya ɗauki abin da yake so a ciki. Cikin karanci, kai baka ga waƙa ba balle kai masa minna. Ko shi kuma bai zo ya tambaya ba balle ya shi'uri da zilla. Duk da ni ina da ɗan saɓani a cikin wannan a wani waje, a wata juz'iyya. Wato wani abu ne ya zo ya faru jiya, ya sa zan faɗi wannan. A zahiri za a kaman ba alaƙa, amma tun da ya zo ƙwalwa na ina ganin ba laifi in faɗi. Ka san in ka ga mai talla, ina yawan faɗin cewa in ka ga mai talla kai patronizing ɗinsa, masu ƙananan talla ɗin nan. Mafi yawan malamai suna ganin mafi kyau ka sayi abin. Idan yana sai da dabino naira 5-5, to ka sai dabinon ko da akan naira 50-50. Ka saya. Ya dai ji ka saya ne saboda ka shajja'a shi akan saye da sayarwa yake, ka saya shi yafi kyau akan kai masa kyauta. Ni kuma na fi son yin masa kyauta. Dalili na, ina son ya yi paying forward, paying ahead. Ya ji cewan ashe cikin al'umma akwai masu appreciating mai nema da me ake cewa da guminsa. Ina fata an fahimta. Akwai masu yaba wa mutumin da yake nema da guminsa, ba mai yawo yana miƙa wa mutane yana hannu yana bara ba. Saboda haka shi ma idan ya sami dama ya taimaki wani. So ni dan fahimta na kenan, amma duka fahimta biyun wajihai ne. Mu taimaki masu ƙananan sana'o'i ta hanyar patronizing ɗinsu. Suna ba mu kunya kullum. Suna ba mu kunya. Me nake nufi ba mu kunya? Za ka zo ka shiga H-Medics ko ka shiga Sahad, ka yo sayayya, kila ka siyo fruits, misali zan yi, da tsada, kila ka siyo kilogram, misali zan yi, naira 5,000. Sai ka fito ka ga wani a rana, ka akwai tausayi wallahi, da that same fruit, kila na shi ma yafi kyau, Allahu alam, ya danganta ne dai. Zai siyar maka shi kuma naira 1,000, amma girman kanka ya sa kana jin cewa kai ba za ka sai irin na wannan. Kar ka tsaya a titi kana saya a koko ajinka ya wuce wannan. Ya kamata da Allah mu riƙa patronizing waɗannan mutanen. Dan Allah, dan Allah. Idan za ka saya, ban ce kar ka sai na cikin wancan da sauransu ba, amma su ma masu tallan nan mutane ne. Kuma halal ɗinsu suke nema. Kuma in ba mu siya ba, suka rasa mai siya, to za fa su iya ɗaukan makami su kwata.
So mu gode wa Allah, ina yawan faɗin wannan, mu gode wa Allah har yanzu talakawa mu duk da tsagwaron zaluncin da ke ƙasashenmu, duk da tsagwaron wato corruption da mugunta da sace dukiyan al'umma da ake yi, amma har yanzu talaka roƙo yake yi dan Allah a bashi, talla yake yi dan Allah a siya ya sami abin da zai ci. To wallahi mu bashi ko mu saya, mu bashi ko mu saya ɗin. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Na'am ya Maulana, tambaya na biyu.
Na'am.
Mutum ne yake da aboki, sai wannan abokin yana aikata abin da ba daidai ba a zahiri, sai yana mai magana, ina mai irin nasiha ka, sai ce baya so. Shin mutum zai iya rabuwa da shi haka?
Ina ganin wajibinsa ne ya masa nasiha, illa dai zai iya gyara hanyar da zai mashi nasiha, saboda nasiha abin da ake buƙata a aiki da shi. Ba duk da nasiha akan kanta ibada ce. Na san dai ka san hadisin marra aminkum munkaran zuwa ƙarshen shi. To wajibinsa ne ya mashi nasiha, amma sai ya canza hanyar nasiha, ko kuma in ya ga ya ƙi jin nashi zai iya neman wani, wane da Allah kai wa wane magana kan kaza kaza, ina ni na yi masa magana amma kaman abin ya fusata shi, to ina roƙon kai kuma za ka iya canza hanya kai masa magana, kar ka matsa, kila matsawan zai zama ba za a sami natijan da ake so ba. Amma duk da haka dai nasiha ibada ce mai zaman kanta.
Assalamu alaikum Maulana.
Alaikum salam.
Ni tambayan da zan yi Maulana, ƙarin haske nake so a yi mana akan maganan albarkan zuriya ɗin nan. Ana yawan yin magana akai, to kuma akwai abin da ake yawan faɗa cewa ya zama dole ko kuma daga cikin dalilai na samar da zuriya tayyiba ya zama iyayen da aka auro, matan da aka aura a matsayin iyayen 'ya'yan sun taso daga kyakkyawan asali. Rashin wannan zai iya sanyawa duk ƙoƙarin da mutum ya iya samun feluwa.
Wallahi.
To Maulana, tambayan da nake sanyi ko ƙarin haske da nake so ai mana, wannan an faɗa ga wanda bai yi ba. To ina ga waɗanda already su suna da irin wannan matan da sun auro daga irin asalin da ba mai kyau ba, kuma yanzu ƙila sun ji wannan karatun da dama da sauransu, wani shawara za a ba su yanda kuma za su ɗan iya ɗan ƙoƙarin da za a iya kuɓuce wacce matsala ɗin?
To, shawaran dai ba dole ma mata daɗi ba. Amma lallai neman mace mai kyakkyawan asali, mutuna Sayyidina Annabi Musa alaihi salam ya yadda da aikin shekara 8 ko 10 saboda ya sami mata mai kyakkyawan asali. Ko? Ya yadda ya zauna ya hidima na shekara 8 a matsayin sadaki kawai na mata mai kyakkyawan asali. Saboda haka wallahi mata mai kyakkyawan asali ba ƙaramin abu ba ne. Inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Saboda haka a kyakkyawan asali muhimmi ne. Idan mutum ya rashin sa'a ya auro ba da ya je bi wani abu ma'auni daban ba kyakkyawan asali ba, kuma yanzu yana nadama, kar ya rabi da matan. Ta zama in ita nagartacciya ne ta zama hadra'ud diman.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Amma sai ya ƙara aure, sai ya auro ta biyu, ya ɗauki ma'aunai. Shi yasa ina yawan faɗa wa mutane, amma ban taɓa faɗi a fili ba. Ina yawan faɗa wa du'at da masu manyan manufofi na addini su ƙara aure. Amma in za su yi auren, su zauna su rubuta duk manufofinsu na rayuwa. Ka rubuta su. In an ce za ka zaɓi mata mai da kaza da kaza da kaza da kaza, don ka san a yawancin du'a mata na damun su da suna son su da aure. To kan su biye ma wannan atifan, su zauna su duba duk ma'aunan da suke buƙata a cikin macen da suke so su kawo cikin gidansu. Sannan su tsaya su kula da kyau, su yi istikhara, su nemi wannan. Duk da na faɗi packaging last week, ko na faɗi cewa matan akwai packaging, akwai pretense, amma dai Allah zai taimake su idan suka hada da istikhara da sauransu har su sami mai waɗannan qualities ɗin. Domin aikin addini wallahi ba zai yi ba sai da taimakon mata. Kuma wannan matan ba wai sharaɗi ba ne. Yawancin mutane an ce mace mai, na taɓa faɗi, mace mai addini, yawancin hankali hankalin suke tafiya mahaddaciyan Ƙur'ani, sun yi sauka, ta haddace Ƙur'ani, ko ta gama islamiyya, ko malamar islamiyya ce, ko kaza, duk ba wannan ba ne. An dai fi zato a cikin ire-iren su, amma ba shi ba ne. Mai kyawawan ɗabi'u ake magana, wacce kuma za ta taimake shi cikin ada'in wajibinsa, ko da ta hanyar kwantar masa da hankali ne. Ta zama za ta riƙa kwantar masa da hankali don ya samu ya kyautata nashi aikin. Ai ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Allah ma ya ce dalilin da ya halitta muku matan kenan. Ko? Saboda haka gaskiya gaskiya ba laifi irin wannan da'iyan, irin wannan mutumin ya je ya duba wata kuma ya ƙara da ita, mai ƙila aka sami cakuɗa ɗin sai wannan alkhairin ya rinjaye mummuna ɗin. Na'am, akramakallah. Alaikum salam. Oh.
Maganan ku na ɗazu.
Na.
Wannan packaging ɗin da aka ce a yi na irin kayayyakin da ba a da buƙata a gida.
Na'am.
To wani ƙarin haske za a yi, saboda akwai wanda su kasuwancin su ne wannan siyan kayayyakin gida wanda ba a buƙatar su, an gama amfani da su. Kar su ga kamar an taɓa kasuwancin su.
Shi mai kasuwanci daban. Ni ba ina so a babin kasuwanci ba ne. Shi mai kasuwanci zai saya ne kuma ya je ya ƙara saidawa. Saboda haka har yanzu dai sai mai hali zai saya. Ni ina son mu zau muna da wani avenue da shi ma talaka wanda bai da komai, wanda bai da iko, zai iya mallakan waɗannan abubuwan. Na sha ba mu labarin abin da na gani a Turkey. Wannan misalin wato ya ƙi rabuwa da ƙwaƙwalwa ta yau shekara 10 da na je wajen na ga abin. Zan faɗe shi ko da ya zama ƙarshen abin da in ƙara faɗi, na san na faɗa ba iyaka. Wallahi shopping mall ne muka je. Ina so wai in ga ya kai wanne. To tun da ina ta tunani, ka san girman shi ya kai girma. In nemi wanda ya kai shi girma. Muka je muka yi sayayya, muka je za mu yi sayayya haka. Muka gama, wanda ya je da ni ya ba da kati, aka cire kuɗi, adi dai yadda ake cire kuɗi a katin kuɗi. To amma ya ce min sai da muka fito sai ya ce min ka lura da yara da dama da mata da sauran suna zuwa, kowa yana ba da kati ana ɗaukan abu. Ya ce to kaga duk wannan mall ɗin, ya ce na organization ɗinmu ne. Ya ce abin da muka yi shine kowane mai kamfani in ya ƙera abin da yake yi ko ya yi intajin abin da yake yi, masu yogurt ne, masu kayan yara, masu komai da ake sayarwa, to akwai nisba, misali 5%, 2%, ba wai zai bari sai sun kusa expiring ba, yana yi akwai wani percentage da zai kawo ya ajiye a nan fi sabilillahi. To shi manufan wannan, talakawa wanda ba su da iko an san su, da marayu wanda iyayensu sun rasu, sai a yi masu kati. Idan aka yi masu kati, sai ya zama kowane yaro a wata yana da haƙƙin mamansa ta riƙo hannunsa yadda 'ya'yan masu hali ke zuwa shopping, shi ma su zo shopping da kati, ya ga mamansa ta sa kati, ba roƙon wani ta yi ba, an ciro, ya je ya ɗauko a trolley, an turo, an zo an ƙirga, an lissafa kuɗi, an tura, ta ba da kati an saka, bai san cewa duk wannan abin kyauta ne. Shi ma ya fito da izza, Ya ce to don kada mu bari kuma ya zama su kaɗai suke zuwa, sai masu hali su zama sun yi avoiding wajen, duk wanda aka hango a wajen za a ɗauka almajiri ne. Sai aka ce to mu ma kuma duka mu riƙa zuwa kuma muna sayayya, kuɗin sai a riƙa recycling, mu biya za mu yi, su kuma katin su kyauta ne, kuma duka za mu zo waje ɗaya mu sayayya mu ja su. Wannan ya sa ina da wata tunani da nake yi da ina da daman isarwa zuwa ga ministan humanitarian, amma wanda yake da dama ya isar. Ni ina da tasawur da nake ganin da za a yi shi yana da matukan amfani a ƙasanmu. In na yi kuskure wani na bayan na gama sai ya gyara min sati mai zuwa. Me yasa in gwamnati da gaske take yi cikin son rage raɗaɗin talakawa ba za ta samar da points na sai da abinci hatsi a kowane mazaɓan kowane kansila a ƙasar nan? Idan aka samar, sai kowane talaka ya je ya saya da NIN ɗinsa, da NIN, kuma ba wanda zai sai fiye da mudu ɗaya, kuma sai ya ba da NIN ɗinsa, kuma sai an shigar a cikin system kamar yadda ake siyan tiket ɗin jirgin ƙasa. Sannan a sayar masa mudu ɗaya a rabi ko 1/3 kuɗin da yake a kasuwa. Ina ganin da gwamnati za ta yi wannan za ta taimaka matuƙa da gaske. Na san abubuwan da za a iya yi, don na san mubadarat da yawa wanda masu kawowa suke cinyewa. Kamar yanzu na harkar noman nan, harkar kayan noman nan da ake yi na taki da me da sauransu ya koma kawai hanyar cuta da damfara. To amma wannan a gani na mudu ɗaya kaɗai za a ba mutum, kuma sai yana da NIN. Ni da kai ba za mu je sayan mudu ɗaya ba, sai mabukaci mudu ɗaya kaɗai. Kuma ƙaddara in ya ɗauka zai je ya siyar ne, dan ya siyar da mudu ɗaya kaɗai ba wani abu ba ne. Kuma in dai yana da NIN, kuma sai magidanci, misali wanda aka san shekarunsa ya kai na magidanci, ina ganin wannan abin zai taimaka da ana so da gaske a taimaki talakawa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillahi, wannan karatu ya gudana ne a ranar Asabar 27 ga watan 1 shekara na 2024 a cikin littafin Muwatta Malik a darasi na 14 a Kitabul Aqdiya. Allah ya sa mu amfana da mu da ku. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like kuma ku share domin 'yan uwa su amfana gaba ɗaya. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.